Ce ka ce.
Da zafi-zafi kan da ki ƙarfe, shugaba Tinubu ya aike da kasafin kuɗin cika makewa majalisar da ta Najeriya na naira miliyan dubu sau dubu sau 6,000. Kuma tuni ma dai har majalisar ta lalleka cikin wannan kasafi na cika make ta aminta da shi a Laraban nan. Sai dai tun majalisar ma dai ta buga guduma na gwaggwaban Sanata Ali Ndume da ta ce ya yi sakin kalaman bakan da dolen dole ta ladabtar da shi. Har ma an hangi APC tana zare shi a cikin shugabancin mai tsawatarwa na majalisar dattaban Najeriya.
Tuni da aka ji babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta yi watsi da ƙarar neman tabbatar da tsiguwar mataimakin gwamna Philip Shaibu, inda aka ji mai shari'a James Omotosho ya yanke hukuncin cewa nan take a mayar da mataimakin gwamna Philip Sha'ibun akan mukaminsa. Sai dai shi kuwa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello Bilai yana mai faɗawa kotu cewa kamata ya yi ta mayar da ƙarar zargin da ake masa na tsakura kuɗaɗen jihar Kogi zuwa kotun birnin Lokoja, tun da dai a can ne aka yi zargin cewa ya waushi waɗancan kuɗaɗe.
Da dagogoriyan gwagwagwan gumurzu da ake na fafutukan shirin zaɓuka na 2027, ta jam'iyyar PDP ne ta bugi ƙirji. Tana gwaran haƙaiƙayin haƙewa Najeriya ɗanyen rogon cewa tana da yaƙinin za ta lashe dukkanin kujeru na madafi ko wannan ƙasa.
Biyo bayan shata sa'o'i 10 kacagal da za a riƙa baiwa ɗaliban jami'ar jihar Oyo wutar lantarki, ya sanya aka hangi ɗaliban sun ɓarke da zanga-zangar nuna rashin amincewa da matakin. Sai dai kuma an ji sashen gudanarwa na jami'ar yana mai bayyana wa duniya cewa ƙarin kuɗaɗen wutar lantarkin wuce kima ne ya sanya jami'ar ta ɗauki wancan sabon tsari. Yayin da shi ministan wutar lantarkin na tarayyar Najeriya Adebayo Adelabu Lai yana mai ƙara tabbatarwa da dukkanin ma'aikatan hukumar samarwa da rarraba wutar lantarkin na tarayyar Najeriya cewa zai fara tata da tantancewa game da ƙwazon ƙone ma'aikaci ba sai ƙarshen shekara ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3392 tintin. Asalin da 'yan Najeriya ke ci gaba da jajantawa na mutuwa da aka samu na ɗan majalisar wakilai tare Najeriya daga Cikun da Kajuru. Majalisar wakilai tare Najeriya ce dai aka hange ta a wurin taro na jajantawa. Tana karaska cewa dole dole ta fito ta faɗi wa duniya cewa waɗannan kujeru fa yanzu ba kowa a kansu. Wata wannan ke alamta cewa na ba da jima ba hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa za ta fita da rana da za a zo a yi zaɓe domin samu wane ne zai wakilci al'ummar Cikun da Kajuru a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. A game da tugan da gwamnan Obaseki na Edo ya yi wa mataimakin shi Philip Shaibu kuwa, alkalima ne suka hango kotu tana tabbatar da cewa an kakkatsa dokoki, an kuma yi buji-buji da kundin tsarin mulkin ƙasa wurin katse Philip Shaibun. A daka ta dawo da shi a matsayin mataimakin gwamnan jihar Edo. Mashari'a James Omotosho da dai ya ce an yi ta tashin bayanai domin zube hujjoji, da ƙashin kashe dai hujjoji ke tabbatar da cewa ba a bi ka'ida ba wurin tsige Philip Shaibun. A daka yana nan a matsayin mataimakin gwamna domin an saba sashi na 188 da 35 na kundin tsarin mulkin 1999 da aka buga buga. A gefe guda kuwa shi Peter Obi na Labour Party da yake cika shekaru 63 a duniya ne. Ya bila yana tabbatarwa da 'yan gwazai masu saka hotuna da madai talla na murnar zagayowar ranar haihuwa cewa su fa tattara waɗannan kuɗaɗe kawai su tunkuɗa kayan abinci wa talakawa domin rage raɗaɗin talauci. Baya buƙata a kamai wata kyauta na cewa ranar zagayowa haihuwar shi ta yi. A kawai tattara waɗannan kuɗaɗe a zuba wa talakawa da abincin da za su ci gaba da jan kula. Sai dai can kowa daga shari'ar nan da Yahaya Bellon da ake ci gaba da tuka ta gaban kuliya. An dai ta tuka ta gaban kuliyar da ƙarshen ƙarshe dai lauyoyin suka ci gaba da lugudan laɓa.
Wanda wannan ya fusata alƙalin da ya kama gaban shi. Tsohon gwamna Yahaya Bello dai yana ci gaba da kikikaka ne na ganin an dakatar da shari'a da ake yi mashi. Da ma dai cire maganar neman shi ruwa a jallo da kotu ta ce a nemo shi tunda da ya kema da gazi ya ƙi halartar gabanta.
To sai dai can kuwa tuna ka ji ita haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta 'ya'yan ƙabilar Ibo da ke yankin Ibo ta Ohanaeze Ndigbo tana mai ƙara gargaɗin tabbatar da dukkanin ƙungiyoyin da suka ƙudura aniyar ɗanbar gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya a ranar 1 ga watan Agusta da cewa su kuka da kansu game da wannan zanga-zanga a dukkanin faɗin jihohin na 'ya'yan ƙabilar Iban da ke yankin kudancin Najeriya. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, ƙungiyoyi na talakawa tare Najeriya sun shirya fara yin waccan zanga-zanga ce ta nuna rashin amincewa da matakin ci gaba da tafiya na kuncin rayuwa da talauci da yunwa da gwamnatin jam'iyyar APC ke jan ragama al'ummar wannan ƙasa. Wannan ma ka je masu zanga-zangar suna mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa za su fara ta ne tun daga ranar 1 ga watan Agustan har zuwa ranar 10 ga watan Agustan don nunawa gwamnatin tare Najeriya suna cikin mawuyacin hali. Sai dai kuma ita a cikin sanarwar da aka je haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta 'ya'yan ƙabilar Iban da Ohanaeze Ndigbo da ta raba manema labarai a wannan rana ta Laraba ta bakin shugaban matasan ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo, Mazi Oko Nnabuike ɗin da aka je na mai tabbatar da duniya cewa dukkanin wani mai wani shawari na cewa zai gudanar da wancan zanga-zanga a yankin kudu maso gabashin Najeriya, to gaskiyar magana da ya kuka da kanshi, domin su 'ya'yan kabilar Iban na yankin kudancin Najeriya ba za su shiga cikin wannan zanga-zanga da ka iya janyo matsaloli a wannan ƙasa ba. Wanda ma ka je yana mai ƙara da cewa su 'ya'yan kabilar Iban suna goyon baya na irin takun da ita gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu take gudanarwa a wannan ƙasa.
Da Najeriya da yango ƙungiyar matasan kabilar Ibon Ohanaeze Ndigbo na ci gaba da ƙarin haske cewa a kir suke faɗi wa masu shirin zanga-zanga 1 ga watan Agusta cewa kar su sake su zo kudu maso gabashin Najeriya, wasu ba su muradin zanga-zangar. Ta yi kuna da gaskiya lokacin da kuka ɗebo zanga-zangan ku irin na 'yan SARS. Haka kowa ya shiru ya bar ku kuna ta jalli juga da ita. Kago yanzu kowa ya ci tuwon gidansa, in ji ɗan Najeriya. Magana dai ta ata ce, kowa yana ci gaba da kwankwaɗarta. Sai dai wani ya bi wani lakaɗuwa. Amma kuma menene ɗan Najeriya ce shugaba Tinubu fa ya an tayo da tirela 20-20 na Echori marorin Jimodubo kowace jiha. Najeriya sai a yi dago kawai a wanke talla ɗaura ta a murhu. Wata kira sha da dasha idan Allah ya yi da rai da lafiya. Amma ɗan Najeriya ya ce ai da sakal.
Duk can kuwa shi fitaccen mai sharhi akan siyasa da cigaban al'ummar arewacin Najeriya nan, Honorable Dr. Umar Jalo ne aka ji ya sake dawowa cikin shirin An Ce Kace na wannan rana, inda ya ce dole ne ya ci gaba da fayyacewa al'ummar jihar Kaduna tasirin tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai a siyasar jihar Kaduna. Daga nan ne kuma sai aka ji ya ci gaba da tona asirin butulcin da gwamna Malam Uba Sani ya yi wa El-Rufai, game da kuma rufa-rufar da ya ce gwamnatin ta Malam Uba Sani tana yi akan kuɗaɗen da take samu.
Yau tun da ka nuna cewa tone-tone za a yi, ina biliyan 9 da ka karɓa a watan Januwari, ka karɓi biliyan 9 a watan February, Alhaji, watan March da na gabansa biliyan 10 ka karɓa a town hall meeting ɗinka, maganan March kai da watan gaba, ina maganan biliyan 9 da biliyan 9 ta January da ta February kai? Alhaji, mutanen Kaduna ba wanda zai yadda da irin wayannan abubuwan. Ya kamata ka zo ka mutanen Kaduna bayani. Ina biliyan 136 da ka karɓo a CBN na magana Anchor Borrowers? Waye ya shiga gaba a jihar Kaduna ya je ya sa hannu aka yi yarjejeniya da shi a CBN aka karɓo wannan kuɗin? Yau ina wayannan labarin wayannan kuɗaɗen suke? Abin da ya kamata 'yan Kaduna ka zo ka musu bayani kenan, ba wai ka kauda tunaninsu da wani majalisa suna binciken El Rufa'i ko a kaza kaza da sauransu. Ina hakkin da kai rantsuwa da Alkur'ani zaka kare dukiyar 'yan Kaduna da mutuncinsu? Wannan abubuwan ya kamata ka zo ka wannan. Sannan bincike da ake magana ana yi, ina magana deputy gwamna? Ba mu ji sunanta ya fito a ciki ba. Oke, saboda tana da rigar kariya, to shikenan, tana da rigar kariya. Ina maganar shi kwamishinan ilimi na jihar Kaduna tsoho? Shi babu sunan shi a cikin kwamitin binciken ne? Ina sakataren gwamnatin jihar Kaduna tsoho? Shi babu sunan shi a cikin kwamitin binciken ne? Ba mu yadda da irin wayannan.
Ba. Sannan ina kwamishina na budget? Alhaji, wannan abubuwa da kuke yi, al'umma ta san siyasa ne, kuma kuna son ku ɓata sunan El Rufai ne politically, kuma da yaddar Allah duɗe ɗaya kunku ya taimake ku a siyasa. Don haka ba za ku iya kai shi ƙasa ba. Kuma in Allah ya yarda, yanda Allah ya haska tauraruwar El Rufai, da yaddar Allah ta dinga haskaka kenan duk sai 2027. Kuma duk abin da malam ya ce 'yan jihar Kaduna su yi 2027, shi za su yi. Duk abin da ya ce al'umma arewa shi za su yi. Saboda menene? 2023 an ga yadda ya ɗauko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka tallata shi, saboda yadda da al'ummar Kaduna suka yi da shi. Sun san ba zai kawo musu gangan ba, suka yadda da shi. Yau aka zo aka zaɓi gwamnatin nan, in wani abu ya zo ya sauya kuma, shi ɗan adam kana masa kyakkyawan zato. Yau in wani abu ya canza, wani abu ne daban. Yau saboda kyakkyawan zaton da malam yama Uba Sani, shi yasa ya kawo shi. Amma ga Uba Sani, ga irin sakayyar da yama malam. Kuma wallahi 'yan Kaduna ba za su yadda da irin wannan abubuwan ba. Kuma muna tare da malam, kuma 'yan Kaduna suna tare da malam. Malam ko tsirara yake tafiya, wallahi 'yan amana wanda sun san cewa ba butulaye ba ne suna tare da shi. Kuma waɗanda suka zame suka je suka bi gwamnati dan a haɗa kai da su a ci mutuncin malam, su ma ina gaya musu cewa buƙatar su ba za ta biya a siyasa ba. Saboda menene? Shi butulci ba a yin sa a zauna lafiya. Kai kanka ba za ka ji daɗin mu'amalar da kake a cikin wannan gwamnati ba saboda butulci kai. Kuma yau abin daɗin da nake jin daɗi da bakinsa, yanda nake na faɗa a baya, gashi zan maimaita, yake magana cewa Allah ya jarabci Malam Nasir El Rufa'i, duk wanda ya taimaka sai ya masa butulci. Uba Sani shi yake faɗan wannan. Yau ga irin abin da shi ma ya zo yake Malam Nasir El Rufa'i. To al'ummar Kaduna suna tausayawa El Rufa'i, suna sympathizing masa akan wannan abubuwan. Kuma da yaddar Allah mutuncinsa babu wanda zai zuba, saboda sun sani tun da aka kafa jihar Kaduna ba wanda ya mai da Kaduna modern city irin El Rufa'i. Ya ji ya nemo foreign investors don su zo a kare mutuncin economy na jihar Kaduna. Yau jiha ta irin ta Kano, yau gwamnatin jihar Kano zuwa Kaduna take ta ɗauko hayan shugaban revenue na jihar Kaduna, saboda ta san irin alkhairin da El Rufai ya shirya ma talakan jihar Kaduna. Yau jihohi, jiha irin ta Kano tana kwaikwayon abin da Nasiru El Rufai. Wannan irin wannan alkhairin ake buƙata. Amma ina tabbatar maka cewa za ka karɓi mugunyar abin da ka aikata a siyasance 2027. Allah ya kai mu. A tun da ka nuna cewa za a yi wasan, alhamdulillah, dan halakka fasa.
Fitaccen mai sharhi akan siyasa da cigaban al'ummar arewacin Najeriya kenan, Honorable Dr. Umar Jalo, lokacin da ya bulla a cikin shirin An Ce Ka Ce na wannan rana, yana mai ci gaba da tabbatar da duniya irin tasiri na tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, a siyasar jihar Kaduna, da kuma ci gaba da tonan silili akan butulcin da gwamna Malam Uba Sanin ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, har ma da batun rufa kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kaduna ke samu da ya ce gwamnan yana yi wa al'ummar jihar Kaduna.
To sai dai daga zauren majalisar dattijan Najeriya, zaman majalisar a Laraba na daidai a shugaban majalisar Godswill Akpabio yana karanto wasiƙar da shugaba Tinubu ya aike da kasafin kuɗi na cika maken da ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau 6,000 da miliyan 200,000 da shugaba Tinubu ya ce ayyuka ne gasin nan fatsa-fatsa za a yi sa a Najeriya. Ya kamata majalisar ta yi dubi na ƙurilla ta aminta da wannan kokon bara da ya aiki mata. Nan take shugaban masu rinjaye na majalisar dattijan Najeriya, Sanata Michael Bamidele Opeyemi, ya kakkatsa waɗannan kuɗaɗe da a cewa shi dai naira miliyan dubu sau dubu sau 3,000 da miliyan 200,000 na dindindin ne. Salin da naira miliyan dubu sau dubu sau 3,000 kasafi ne na cika make na yau da kullum. 'Yan majalisar dai sun tofa tabarrakin baka kan wannan kokon bara na kuduri daga fadar shugaban kasan. Da ƙarshen kashe dai kamar ko lokaci majalisar dattijan Najeriya ta rattaba nu ta aminta da cewa shugaba Tinubu ya tattago waɗannan kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau 6,000 da miliyan 200 ya ci gaba da ragargaje su wa 'yan Najeriya. To sai dai a gefe guda jimfircin su kan lamirin gwamnatin Malam Dakta Uba Sani ya sanya ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar kare muradun gwamnan Malam Dakta Uba Sani, wato Sanata Uba Sani Awareness Response Squad, Isiya Batu gangare gangaro yana gangaro bayanan.
Tiriyan tiriyan na mayar da raddin raddade kalaman da ke tabbatar da cewa ko da roka guda za a yo na bakin haure, to fa suna da abin da za su ce musu game da Malam Dr. Uba Sani.
Abin da ya ke tsaye da ni, na zo ne in mai da martani game da maganar da wasu 'yan jagaliya suka zo suna yi game da Malam Uba Sani, kuma wanda Nasiru El Rufa'i ya turo su. To a madadin 'yan fansho da malaman makarantar firamare da waɗanda Malam Nasiru ya marushe-rushe da wanda Nasiru ya zalunta, to ina so in yi magana a madadin su kan cewa Nasiru alhakin waɗannan mutane ba zai bar Nasiru ya zauna lafiya ba, domin dalili ai in alhaki ya makare yawa tuwon suna ke kashe shi. Kuma wallahi ban yi mamaki ba, domin dalili kaza dama ba ta mutuwa sai ta haura kafa. Kuma magana gori da yake sa ana yi ma mai girma gwamna Malam Uba Sani, ina so in gaya mashi shine ma limamin butulallu na farko. Nasiru Katina ta yi ma Obasanjo butulci, ta yi ma Atiku butulci, ta yi ma Ahmed Makarfi butulci. Kai Nasiru, duk wanda ya goya ka sai da ka cije shi, sannan ka zo ka ce wai Malam Uba Sani ya maka butulci. Ai kai ne shugaban limamin ma yin butulci a ƙasar nan. Kuma ni ina so in gaya maka cewa baka da abin da za ka yi ma mai girma gwamna Malam Uba Sani gori a kan shi, dan in baka sani ba ka sani, ka beji be ma albasa gori riga, wallahi akwai ran da za a bare. In aka bare za a gane albasa ta tsara kabeji riga. Sannan ina so in gaya masu yan jagaliyan da suke zuwa suna yi maka bambaɗanci, to wallahi su sani su ba san halinka ba, domin inda sun san ka ba za su zo suna yin wannan abubuwan ba, domin kai sun an shi gashin masaran makaho ne. In makaho ya baka gashin masara, kar ku riƙa yi kuna waƙa. Kai Misbahu da ka zo kana kara Nasiru El Rufa'i, kuma in baka san Nasiru baka sani shi da ya zaman da baro ya za a yi ma zo ya ma mai jego gori. Ai bai yiwa mai zaman da baro ta ce wai za ta yi ma mai jego gori. To ina so in ga masu sojojin bakar da ake ɗaukowa daga tunda shi ya rasa waɗanda za su kare mai mutunci a cikin jihar shi, su zo su anshi kuɗi, su kama hotel, su ci abinci, su hani'a, domin kuɗin mutanen jihar Kaduna ne. Mu ba ma baƙin ciki mu lokaci, amma wasu sani in zai wata rena 10 na wa'innan tayar gwana, wallahi tallahi muna nan a shirye, ba za mu ji tsoro ba, ba za su ba mu tsoro da 2027 ba. Kuma mu komin yawan su, wallahi na gaya mashi wanda zai dambe da kuturu zai cewa ya shirya, za mu yi maganin.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar kare muradin gwamnan Malam Dr. Uba Sani, wato Sanata Uba Sani Awareness Response Squad. Isiya Batu gangare kenan yake gangara bayanai na raddade kalaman da ya ce ya ji ana su lamirin goron Malam Dr. Uba Sani. Da shi dai dolen dole su tsibe kalaman da ke tabbatar da cewa a shirye suke domin kare muradin gwamna. To sai dai can a gefe guda maganan halacci ko haramcin zanga-zanga ne dai da malamai suke ta kai kawo akan shi ya sanya Elda Alhaji Yaji Samfo ya fito yana karaske da faɗin matsayin shi a wata tattaunawa da babban lauya kuma kwamishinan shari'a jihar Kaduna Barista Sale Shaibu ya ɗauki nauyi.
Na zo don in jawo hankalin malamanmu, suna da girma da kima a wurinmu, amma suna son su zubar da kimansu da girmansu a wurinmu. In sun hau mambarin musulunci suka ce za su yi son rai, mu ma za mu hau mambarin siyasa mai son rai. Dan muna girmama su ne saboda suna faɗan abin da Allah da ma'aiki ya faɗa.
Duk da an ce da su kuka yi aiki.
Ai ba su suka yi zaɓen nan ba, sun yi iya nasu, mu ma 'yan siyasa mun hau mambarin siyasa mun yi kamfen.
Amma sun tallata ku.
Mu ma mun tallata siyasar, ai ba su kaɗai suka yi ba. Zamanin Janar Muhammadu Buhari 2019 babu irin azaban da 'yan Najeriya ba su ji ba, musamman tashin goron zabo da fetur ya yi. Kowa ya san wannan. Al'amura na kayan abinci da masarufi talaka baya iya siya. Garin rogo wannan abin banza ya fi ƙarfin talaka. Saboda haka dankali nan dan an baka ma kyauta ka ce ka gode ya fi ƙarfin talaka. Amma babu irin ƙoƙarin da 'yan Najeriya ba su yi ba su yi tarzoma. Malaman nan da suka fito suka halasta zanga-zanga su suka ce babu inda addinin musulunci ya ce a yi zanga-zanga. Duk wanda ya fito yana zanga-zanga haramun ne. To saboda haka yau an yi sabon aya ne, akwai wani wahayi ne da aka saukar ma wani ko kuma aka yi sabon hadisi da ya halasta.
Ba kwa ganin ƙila tsadan ne yawa?
Ina zuwa Anas, na ji wani malami yana cewa musulunci ya hana zanga-zanga amma siyasa ya yarda a yi zanga-zanga. Shi Janar Muhammadu da Buhari da kuka hana mu mai zanga-zanga, shi a jam'iyyar musulunci ya fito kuma da Kur'ani da hadisi yake aiki ko a demokaradiyya aka zaɓe shi? Kuma shi Tinubu.
Da kuka ce ya halasta a zanga-zanga, shi ma da Kur'ani da hadisi muka zaɓe shi koko da demokaradiyya? Abin da na ɗauka, Anas, Janar Muhammadu Buhari dan yana ɗan arewa, malaman mu 'yan arewa sun yi son kai, zamanin shi an shiga bala'i, sun hana mai zanga-zanga ko mai bore. Tinubu dan yana Bayarbe ɗan kudu, shi yasa Allah ya bashi mulki kuma suna son mai zanga-zanga ko mai bore.
Amma wasu suna ganin tsadar rayuwar da ake ciki ya fi na lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Sai mu koma ga Allah, mu ma 'yan kasuwanmu mai musu nasiha, domin akwai abubuwa da dama wanda yake ba da dala ake sai da shi ba, yau ya tagayyara.
To Jisambo, ina aka kwana game da shugabancin ƙungiyar jam'iyyar APC?
Ai wannan is bygone issue. IG Sambo ya rushe ƙungiya kuma ta tabbata. Akwai wanda suka ce ban isa in rushe ba, saboda haka ai na rushe ƙungiya ne a matsayin sun ba ta suna na yaudara, domin duk Najeriya babu inda ake cewa APC Media Forum, sai dai ita ƙungiya zaɓaɓɓe shine ake kafa ƙungiya a ƙarƙashin sa. Jam'iyyar APC jam'iyya ne wanda INEC ta yi mata rajista, ba buƙatar a yi mata ƙungiya. Mu muka assasa ƙungiyar nan RFI Media Forum, kuma shugaban nan ya yi sabin da gwamnatin Malam Nasu Ahmed Rufa'i. Wannan sabon gwamna har yanzu yana zargin tsohuwar gwamnatin Nasiru Ahmed Rufa'i ta karɓo bashi gida da waje, ba a san inda kuɗaɗen nan suka yi ba. Akwai wanda ko Gaskiya Ta Fi Kwabo ka basu ko Daily Trust ka basu, ba za su iya karanta ba, wai su ne shugaba. Akwai wanda ya tashi wai in har mai girma gwamna ne ya tabbatar ma Jisambo shi ya bar jam'iyya. To in ka bar jam'iyya sai me zaka haɗa kanka da ni? Mai girma gwamnan jihar Kaduna, sanayya na da shi ba fa na bariki bane, sama da shekara 35 zuwa 40 muna tare. Iyayenmu da iyayen suna tare. Gwamna baya nan yayi tafiya, amma babban jami'insa Baba Isa ya kira mu Government House, ni kaɗai da chairman da na bari da kuma waɗanda suke tawaye da ni su kusan 30. Amma albarkacin manzo Allah na wannan da shi aka ɗauka. A bisa wannan ne na ba gwamnati shawara a ɗauko tsohon chairman a bashi mataimaki don a manna masa don mu tafi tare kafin lokacin za a yi zaɓe.
An suwaye shugabannin ƙungiyar?
Injiniya Sani Ɗanbana shine shugaba, sai muka ba Murtala tsohon ciyaman a matsayin mataimaki, muka ɗauko Ibrahim Bayero muka ba shi sakatare. Kuma ina ma al'ummar jihar Kaduna godiya da fatan alheri, kuma ina ma mai girma gwamna da sauran manyan makaraban gwamnati, musamman Baba Isa da ya jagoranci zaman nan da aka yi.
Jigo jam'iyyar APC kuma Elda Alhaji Yaya Jisambo kenan. Yake tilawa tiriyan tiriyan na faɗin ra'ayin shi game da kai kawon da ake tsakanin malaman da ke nuna halarci ko haramcin zanga-zanga a musulunci. A tattaunawar da kwamishinan shari'ar jihar Kaduna, babban lauyan Najeriya, Barista Sale Shaibu ya ɗauki nauyinta.
Duk can kuwa tuni ta kaji babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta yi watsi da karar neman tabbatar da tsiguwar mataimakin gwamna Philip Shaibu na jihar Edo, inda aka ji mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayyar ya yanke hukunci a wannan rana ta Laraba cewa nan take a mayar da mataimakin gwamna Philip Sha'ibun kan mukaminsa na mataimakin gwamna na jihar ta Edo, inda yake mai karaca tsarin da ita majalisar dokokin jihar ta Edo ta bi wajen tsige mataimakin gwamna Philip Sha'ibun ya kaucewa dukkanin wani kundin tsarin doka, wanda har ma aka je mai shari'a Omotosho yana bayar da umarni ga babban sufeto janar na 'yan sandan tare Najeriya da ya tabbatar da cewa ya ba da cikakken tsaro ga mataimakin gwamna Philip Sha'ibun domin ya ci gaba da gudanar da ayyukan ofishin nasa har zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa, inda mai shari'a James Omotoshin ɗin ya ƙara da cewa batun kuma naɗin sabon mataimakin gwamnan na jihar ta Edo babu shi kuma babu labarinsa, saboda haka kawai Philip Sha'ibun shi ne zai ci gaba da kasance a matsayin mataimakin gwamna na jihar ta Edo. Yayin da can kuwa shi ma an je tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello yana mai neman kotun tarayyar ke birnin Abuja da ake ƙoƙarin gurfanar da shi akan zargin kuɗaɗe na naira biliyan 82 cewa ya kamata ma da kotun ta mayar da ƙararsa ne zuwa birnin Lokoja, domin da can ne ake zargin cewa ya wawashi kuɗin al'ummar jihar. Dama dai tun da sanyin safiyar wannan rana ce ake sa ran cewa tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello zai halarci zaman kotun a wannan rana, amma kuma kire da muzu ba ga tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello ba, sai dai kawai aka hangi lauyansa guda biyun da suka hada da Abdulwahab Muhammad da kuma lauya Adedipa da suka dage da cewar bai kamata ce an shigar da ƙara guda biyu akan tsohon gwamna Yahaya Bello ba bacin ana gudanar da wata shari'ar a kansa. Tsohon gwamnan da Yahaya Bello wannan shine karo na shida da yake halartar sammacin da kotun ta miƙa masa, sai dai turo lauyoyinsa guda biyun da suke ƙoƙarin kare shi a gaban kuliya. Sai dai kuma shi an je lauyan ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya yana mai faɗawa kotun ne cewa bai kamata a ce ta amince da buƙatar da lauyoyin tsohon gwamnan Yahaya Bello suka gabatar a gaban kotun ba, inda yake mai ƙara bayar da hujjar cewa idan ma da aka duba doka ta shari'a ta shekarar 2015 na kundin tsarin hukumar da ke hana zarmiya da waƙa cika tashi da dukiyar 'yan Najeriya ta EFCC, za a gane cewa dai bai dace ba a karɓi wancan korafi na tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello.
To sai dai daga ci gaba da kiki kaka da ake a kan zaɓen 2027 tsakanin APC da PDP, alkalima da yake nuna da cewa jam'iyyar PDP Ta fito tana cin baran tabbatar da cewa dai za ta dumurmushe dukkanin kujeru na takarkaru a wannan ƙasa. Magana da zahiri ana taka ta a siyasance fa jam'iyyar PDP za ta ba da mamaki. Domin dai ta riga ta yi shiri mai gwaɓi na tattare kujeru ɗungurungum a Najeriya. Jagoran gwamnonin PDP a Najeriya, Bala Muhammad na Bauchi ne ya tabbatar da haka da coci da PDP ta gyara kurakuran da azaban 2027 za ta baiwa kowace jam'iyya mamaki da zara aka taka zaɓe. Domin yanzu dai 'yan Najeriya sun dawo daga rakiyar jam'iyyu, sun gane cewa jam'iyyar PDP ce kawai mafita. Domin dai ta yi mulki kuma kowa ya ga irin abin ta gwamnati ta kawo al'ummar Najeriya. Haka zalika jam'iyyar APC ma dai ta taka zaɓen da al'umma sun jiya a cika. Sai dai shi kuwa a gefe guda Sanata Ali Ndumen da ƙungiyar taɓarewacin Najeriya ta ce ta kasan ne domin kar ya jawo wa kai ja'iba. Rahotanni ke nunar da cewa dai ya riga ya kwanto ta, domin majalisar da tizan Najeriya ƙarƙashin Godswill Akpabio tabla tana ayyana zuge shi a matsayin mai tsawatarwa na majalisar dattijan Najeriya. Inda aka ji jam'iyyar APC ma dai tana tabbatar da zuge shin, inda ta maye gurbin shi da Sanata Tahir Monguno. Dama dai an jiwo masanata Ali Ndumen tsoro na majalisar dattijan Najeriya da za ta iya buga mar guduma. Biyo bayan kallon shin da aka yi yana ci gaba da suka labir gwamnati shugaba Tinubu cewa akwai talauci da taɓarɓarewar tsaro da gwamnatin ta kasa kamo bakin zaren. Shugaban APC da Abdullahi Umar Ganduje da ma dai sakataren APC Barista Ajibola Bashiru su suka aike da wasiƙa wa zauren majalisar dattijan Najeriya cewa ba su muradin Sanata Ali Ndume a matsayin mai tsawatarwa na ɓangaren masu rinjaye.
Duk can kuwa jami'ar jihar Oyo, biyo bayan shata sabon tsarin sa'o'i 10 kacagal na bayar da wutar lantarki a jami'ar ta jihar Oyo. Hakan ne ya sanya aka hangi ɗaliban jami'ar ta jihar Oyon sun fara gudanar da zanga-zanga na nuna rashin amincewarsu da matakin bayar da wutar lantarkin na tsawon awanni 10 kacagal, inda aka hangi dandazon ɗalibai a harabar makarantar sun yi dafifi suna mai tabbatar da sashen gudanarwa na makarantar cewa ba za su amince da wancan sabon tsari na bayar da wutar lantarkin na tsawon awanni 10 kacagal ba. Sai dai kuma shi an ji ɓangaren gudanarwa na jami'ar ta jihar Oyon yana mai tabbatar da duniya cewa fito da sabon tsarin na tsawon awanni 10 kacagal ɗin na bayar da wutar lantarki ga ɗaliban jihar na zuwa ne biyo bayan kuɗin wuce kima na wutar lantarkin da aka shatawa ita kanta jami'ar jihar ta Oyo, ya sanya sashen gudanarwa na jami'ar jihar Oyon suka ɗauki matakin sassaƙe waɗancan awanni, wanda har ma aka ji daraktan ayyuka na jami'ar jihar, Injiniya OA Adetolu, yana mai tabbatar da duniya cewa sun ɗauki matakin ne don ƙara samun sassaucin kuɗaɗen wutar lantarkin a jami'ar. Daga nan ne kuma sai aka je na karanto sabon tsarin da wutar lantarkin za ta kasance a jami'ar, da ya ce wutar lantarkin za a bar ta ne tun daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na rana, yayin da kuma daga nan idan aka kashe sai zuwa ƙarfe 6 na yamma, yayin da kuma daga ƙarfe 6 sai ƙarfe 10 na dare za a kashe wutar lantarkin a jami'ar, inda ya ce idan aka haɗa jimillar ya kama tsawannin awanni 10 kenan. Sai dai kuma shi an ji ministan wutar lantarkin na tarayyar Najeriya, Adebayo Adelabu, yana mai ƙara tabbatar da dukkanin ma'aikata da ke ƙarƙashin hukumar samarwa da kuma rarraba wutar lantarkin ta tarayyar Najeriya cewa su fara taka tsantsan, domin dai hukumar za ta fara tata da tantancewa na kwazon ma'aikata a dukkanin ɓangarori na sassan wannan ƙasa, ba kuma hukumar za ta bari ba har sai zuwa ƙarshen shekara kamar yadda aka saba na duba dukkanin kwazon ma'aikata, inda yake mai ƙara cewa kuma ma dai dukkanin wani ma'aikaci da aka samu da gazawa da kuma nuna rashin ƙwazo a ɓangaren aikinsa, to a gaskiyar magana dai hukumar ba za ta bari sai ƙarshen shekara kana za ta ɗauki mataki ba.
Kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki biki akan madafiko ne ya kamata zan ci ɗabar musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanakin sun dawo 1,045 kacakal. A yi ban kwana da kujerar idan ma dai da za a zuba gamo na katariwa kire ku dawo gida ba tsigo suka madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawa Ya aka yi da dume da dabawan rimar buɗan gulayi an bai RBC ta turbuce hauro biyawa a tabcin sha da rakin kamfanci maka gulayi a zurwa da bolan dina ba dubi jala hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa hauro biyawa a yi tabcin kwadan leƙur kawo har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce, sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.